Da kawo muku sababbin magungunan mu. Yau ma mun ƙara ci gaba da bincike don tabbatar muku da wasu magunguna da ake ta cewa mutane yana damun su. Kaso 90 cikin mutane cikin 100 za ka samu suna ɗauke da waɗannan larurorin. Za ka ji cikinka yana yawan kumbura, ko kana yawan fitar da iska, ko kana yawan jin ƙullulu a cikinka, ko yawan ƙullewar ciki da mara. To ba komai bane wannan illa wata matsala da ake kira mai suna basir. Kowa ya san basir dai matsala ce wadda take normally muke cin ta daga zaƙi da maiƙo. To duk wanda ya samu wannan zai kasance yana haddasa mishi raunin mazakuta, zai kasance yana haddasa mishi abubuwa da yawa na rashin ɗanɗano a baki, na fitar son cin wani abu ma a ciki. Daga haka ne idan datti ya tara maka a ciki, za ta kai da ya fitan maka da basir mai tsiro irin waɗannan da kuke gani, ko fitan baya, ko ƙaiƙayin matse matsi, duk haka yana haddasa, ko riƙewar baya. Duk basir yana haddasa, ƙarshe ya zo ya haddasa maka majina da take riƙe baya, take ƙanƙantar da gaban ɗa namiji, har ta kai da in kana da sanyi za ka rasa menene, ka sha maganin, ka sha magani, amma hakan baka samun mafita a kai. To alhamdulillah, ga magani mun zo muku da shi. Insha Allahu sai ku neme mu ta waɗannan hanyoyin da muke tanar da ku magungunan namu mai suna DY Abaza TV, ko ta hanyoyin lambobin waya duk waɗanda kuka gani mun ɗora a kai. Za ku kira, za ku ji cikakken bayani da inda za ku samu magani, da yadda tsari yake, da kuma duk yadda bayanai suke za a ƙara muku insha Allah. Ko ba ku da matsala, yadda muka gaya muku, a ko ina kuke za a kai muku magungunan ku, ko da a ƙasashen waje kuke, ko Turai, ko Asia, ko China, ko Saudiya, duka muna da irin duk magunguna. Har ma waɗansu matsalolin waɗanda ba mu zayyano su ba, akwai matsaloli na ɓoye waɗanda mutum ba zai iya ba, ko masu fama da irin jinni ɗin nan, ko masu fama da irin ulcer ɗin nan, musamman yanzu da azumi ya taho, ko irin ulcer da take hana mutum azumi. To insha Allah yanzu ma ga dama ta samu, muna da irin waɗannan magungunan ulcer waɗanda muka tanadar, muka haɗa, muna nan mun aje su drum drum. Duk wanda yake da buƙata zai iya neman mu ta waɗannan hanyoyi domin mu sanar mu bashi yadda zai amfani da shi. Insha Allah ya azumi bautar Ubangiji, shi ma ya zama cikin muminan da Allah yake gafarta na waɗannan lokutan. To don haka kuma sannan muna sanar da ku muna ɗauke da irin matsalar maganin nan na typhoid malaria. Maganin typhoid malaria shi ma matsala ce waɗanda ta addabi mutanen mu a yanzu, musamman mu ƙasar mu da muka kasance yanayin abincin da muke ci, da yanayin iskar da muke shaƙa, da yanayin ruwan da muke sha. Maybe kana tunanin pure water kake sha. Yes, mun yadda pure water, amma pure water ai iri iri ne. Akwai waɗanda suka kasance suna da wasu bacteria waɗanda suke haddasa irin waɗannan matsaloli. Da ka sha ruwa sai ka ji cikin ka yana canjawa, ɗanɗanon ka yana canjawa, sai ka ji zazzaɓi, ko ya malaria ta taɓa ka sai ka ji ka rikice kwana da kwanaki. To insha Allah shi ma wannan muna da haɗaɗɗun waɗannan magunguna, duk mai buƙata zai iya neman mu. Sannan ina mata waɗanda suka kasance suna fama da matsalolin waɗanda sun kasa gane kansu, musamman matsalolin da suke gani na rashin samun ni'ima yayin kwanciya da ɗa namiji. To insha Allah ga dama ta samu, muna haɗa haɗaɗɗun haɗi da kuma magunguna irin na hips ɗin nan, na ƙara girman nono ko girman baya, duk waɗanda kuke so su ma muna da su available, kuma muna ba da sari, kuma muna ba da su a saidawa duk inda kake, kuma za mu tura maka su ma. In kana so za ka iya neman mu ta waɗannan hanyoyi, za mu tura maka. Dama yadda muka kasance tsarin namu, ana biyan rabin kuɗi ne, idan kaya sauka za ka ci kasa, za ka ɗauki alkawarin haka. To duk wanda ya riƙe gaskiya, Allah ma yana taimakonsa. Kuma duk abin da za ka yi kasa, Allah shi ke yi. Mu dai Allah muka sa a gaba, muke tallata muku waɗannan al'amura namu. Don haka in kana da waɗansu matsalolin da suke damunka, to za ka iya biyo mu ta waɗannan hanyoyin, ka tambaye mu ko ka tuntuɓe mu. Insha Allah za mu maka bayani da kuma yadda za ka warware daga irin waɗannan matsaloli insha Allah. Mata da maza, yara da manya, duka wannan dama ce a gare ku. Ko ina wadda take son ta yi aure, take son a yi mata haɗi, ko ina wanda yake son ya aure, irin saboda matsalolin zaƙi da maiƙo da sanyi da ya addabe mu, ka kasance da kayi aure baka san yadda zaka je ka tunkari matar taka ba, saboda ka san matan zamanin mu, mu Hausawa da dukkan wanda ma ba Hausawa ba, akwai wasu haɗe-haɗe da ake musu. To in suka je gida za ka ga cewar kai fa mai gida kana.